بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata, ina fara mana daga gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Asabar 22 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 22 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da wannan majalisi na tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda muke tafi a cikin Suratul Kahfi, wanda yau shine zama na 15 ne ko 16?
16.
16 a cikin wannan sura mai albarka. Zaman da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tuƙe a ƙarshen aya ta 44, wanda shine ƙarshen kissar wannan ma'abocin gonakai guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali da su domin ɗaukar izina da darasi akan wani yanayi da ɗan adam ka iya kasancewa a cikinsa, musamman wanda ya kafircewa Allah Maɗaukakin sarki, na ganin cewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa kamar ba zai gushe ba, wato yana ganin damar da Allah ya basa kamar mai ɗorewa ce, mai miƙewa. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu ɗora akan aya ta 45 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء، كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض، فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح، وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Allah Maɗaukakin sarki bayan buga misali da ya ga waɗannan mushrikai ɗin da waɗannan ma'abota tattaunawa a tsakaninsu, ma'abocin gona da kuma abokin tattaunawarsa, ya biyo kuma a karo na biyu da wani misali ɗin wanda yake ya shafi kowa da kowa. Kowa zai iya ɗaukan izina, ba wai don kore wancan babu izina ba, sai dai wannan an nuna cewa a na farko an ba da aƙibar wanda ya kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki na mummunan sakamako da ya samu. Allah ya ce: wadrib lahum mathalal hayatid dunya, ai buga musu misali ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na cewa kwatankwacin rayuwar duniya kama in anzalnahu minas sama, kai ka ce wani ruwan sama ne wanda muka saukar da shi daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ard, sai ya cakuɗa, sai ya gauraya da tsirrai waɗanda suke a ban ƙasa. Fa asbaha hashiman tadruhu riyah, sai kuma aka wayi gari ya zamanto bushashe, ya zamanto ƙeƙashashe wanda iska ke ɗaukansa daga nan gurin zuwa can. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, lallai Allah Maɗaukakin sarki akan kowane abu mai cikakken iko ne kuma mai ƙaddarawa. Wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ba da wani misali ne ga duk wani ɗan adam. Sa'ilin da wasu malamai suka ce a'a, ba wai kowane mutum ake nufi ba, ana dai ƙara cewa ya ƙara buga wannan mushrikai ne misali na abin da suke ganin suna mallakarsa na dukiya da abin hannu, to fa su sani bayan an musu misalin gushewar wannan abin, to ga ma wani misalin wanda yake a ammu ya fi wancan faɗi, cewa ga baki ɗaya ita rayuwar duniya ɗin ta fuskar Abinta da za ka gani da ido zai iya gani, hannu zai iya taɓawa, ko za a iya ji na daɗi, na morewa, na jin daɗi, na kashe ƙwarƙwatar ido, na koma menene da ake gani za a ɗanɗana na gardin rayuwar duniya. Kama in anzalnahu minas sama. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kamar ruwa ne da muka saukar da shi daga sama. Bayan Allah ya sanya giragizai, sai ya sanya ruwa ya sauko daga gare su, wanda in suka sauko, wannan ruwa ya sauko ƙasa, sai ya zamanto ƙasa ta samu na abin da take buƙata a jikinta, domin ya zamanto ta hudar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa cewa zai hudo daga gare ta na tsirrai. Wannan tsirrai ɗin ƙwaya ce wadda za a iya ɗauka a matsayin abincin da za a ci, shinkafa, gero, masara, dawa ko makamancinta. A'a, ‘ya'yan itatuwa ne da za a sha a more, lemu, ayaba, kankana da sauran abubuwa, ko kuma a'a, ganyayyakin ne da ɗan adam yake buƙata domin ya zamanto jikinsa ya ginu, ya kafu, na abin da ya shafi ganye, misali watakila a ce alayyahu, a ce kabeji, a ce kaza, a ce kaza, cikin nau'in abubuwan da ake samu na alfanu da yake ban ƙasa mai tarin yawan gaske. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allah ya saukar da wannan ruwan daga sama. Fakhtalata bihi nabatul ard. A nan gurin malamai suna da fassara guda biyu da suke yi masu tafsiri. Wasu suna ce fakhtalata bihi nabatul ard, ai sai ya zamanto cewa wannan ruwa ɗin ya gauraya da ita karan kanta ƙasa ɗin. Ma'ana ruwan saman da ya sauko bai tsaya a saman ƙasa ya ƙi ya nutse ko ya ƙi ya ƙasar ta tsotse wannan ruwan ta shanye shi ba. A'a, da Allah ya saukar sai ya zamanto ruwan ya sauka ya shiga cikin ƙasa. Wannan shigar tasa ita ce a sanadiyyar ta tsirrai sai suka tsiro, suka fito, suka zamanto sun yi yabanya, sun ba da fa'idar da ake so a samu cikin abin da yake Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta, ya ƙaddara cewa zai auku na ɗabi'ar da ya ɗabi'antar da fitowar 'ya'yan itatuwa a ban ƙasa. Sa'ilin da wasu malaman suka ce a'a, fakhtalata bihi nabatul ard ana nufin su karan kansu tsirran ne suka sarƙafe da junansu, ta yadda inda mai tonawa zai tona a wata gona zai iya ganin jijiyoyin da suke ƙarƙashin ƙasa suna sarƙafe da juna. Waccan bishiyar jijiyoyi ta sarƙafe da wannan, waccan ta sarƙafe da wannan, saboda yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari cewa za su kasance a irin wannan yanayi. Da haka fakhtalata bihi nabatul ard, ko dai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ruwa wanda ya zamanto ya cakuɗa da ban ƙasa ɗin nan har suka fitar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa cewa zai fito a ban ƙasa, ko kuma a'a, su shukokin ne suka kasance a sarƙafe da junansu, fakhtalata bihi nabatul ard. Shi sa Almawardi rahmatullahi alaihi a ƙarƙashin haka ɗin yake cewa fakhtalata bihi nabatul ard yahtamilu wajhayn, yana ɗaukan fuska guda biyu. Ahaduhuma anna al-ma'a ikhtalata bin nabati hina istawa, cewa na farko shine ruwan nan ya gauraya ya cakuɗa da waɗannan tsirrai ɗin lokacin da ya zamanto ya daidaita. الثاني أن النبات اختلط بعضه ببعض حين نزل عليه الماء حتى نما. Na biyu kuma shine cewa su waɗannan tsirrai ɗin a menene jijiyoyinsu sun sarƙafe da juna, sashinsu yana bin sashi, so saboda sakamakon tasirin da ya ruwan ya musu har ya zamanto sun girma sun ba da abin da ake so na fa'ida. Da haka kowanne a ciki fuska ce wadda take tana da fa'ida da take fitarwa, babu cin karo da juna. Allah ya saukar da ruwa, ganin damansa ne da sai ya sa ruwan ya zamanto mai kwanciya ne kawai a ban ƙasar, ba zai yi naso ya huɗu ya jiƙu har ƙasar ta ba da abin da za ta bayar ba. Sannan kuma in ya shiga, tasirin a gurin Allah Maɗaukakin sarki yake, shi ya ba da damar wannan ruwa ya tasiri har a samu abin da za a samu na fa'ida. Sa'ilin da kuma waɗannan jijiyoyi ko waɗannan shukoki ko tsirrai Allah ya sanya cewa akwai alaƙa tsakaninsu da juna ta fuskar da jijiyoyin suke zamantowa daga tushe, sannan kuma sashi na tsirrai ɗin, bishiya tana zamantowa sashin wani sashin wani kamar reshe da sauran ganyayyaki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa asbaha hashiman tazruhu riyah. Wata rana wannan gona da kuke gani mai yabanya, wannan bishiyu da kuke gani kwarrashar masu gwanin ban sha'awa, wanda suke cike da ni'ima, suke cike da 'ya'yan itatuwan da suke bayarwa, wanda ranku yake daɗaɗa idan kun sami amfaninsu a matsayin amfanin gona ko amfanin tsirran da kuka shuka. Amma sai a wayi gari tusbihu hashima, za ta zamanto busasshiya, ƙeƙasasshiya. Tadhruhu riyah, Wannan ganyayyaki wanda da suke masu nauyi, masu ruwa a jikinsu, wannan ganyayyaki wanda da suke kunshe da wasu sinadarai wanda suke alamu ne na danshi, alamu ne na ni'ima, alamu ne na cewa akwai wani ruwa da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada a cikin waɗannan ganyayyaki, to sai a wayi gari sun zamanto busassu, ƙeƙasassu, babu wani abu a tare da su na wannan abubuwa ɗin da aka sani wanda suke a kan shi. To a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya buga mana misali ne wanda ƙwaƙwalenmu za su fahimce shi nan da nan. Kowa ya san yadda yake ganin ganye, yadda yake ganin tsirrai idan lokacin damina yake. Gari gabaki ɗaya duk inda kika bi sai ki gan shi mai kore shar, cikin danshi, cikin ni'ima, cikin kaza. Amma lokacin da in kaka ta zo fa, an zo sai ki ga wannan ganyayyakin da da ga su nan a cike a bishiya, a hankali a hankali sun bushe. Wata bishiyar ma in kika ganta ke kya ce ma bata taɓa yin ƴaƴan itaciya a jikinta ko kuma ganye a jikinta. To fa asbaha hashiman tadhruhu riyah. Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce ganyayyakin sai ya zamanto iska tana kaɗa su, wannan yayi hagu, wannan yayi dama, wancan yayi gabas, wancan yayi yamma. Irin lokacin da ana tsananin sanyi ɗin nan babu abin nan, ka gani iska ta taho da datti ko ta guguwa ta yi guguwa, sai ki gani ta ko duk wani irin shirgi za ki iya gani a ciki. Za ki ga busasshen ice, za ki ga karmami, za ki ga ganye busasshe bayan da jiya ya kasance mai hayawi, wanda a jikinsa akwai nishaɗi, akwai ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya sakamakon wannan ruwan sama. Irin wannan misali ne Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a cikin surat Yunus: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. Haka lamarin Ubangiji yake duk a cikin wannan ni'imomi da abubuwa, har waɗanda suke zaune a ban ƙasa su dinga ganin wannan ni'imar tasu kamar wannan ni'imar tamu za mu daɗe muna morarta, ko wanda ya kafirce ya ce kai wata rana ma fa ba za a wayi gari a ce babu wannan abun ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa za a wayi gari wata rana kamar ba a taɓa riƙar wannan abun a matsayin arziki ba, kamar ba a taɓa mallakar wannan ‘ya'yan itatuwa da waɗannan gidaje da wannan motoci da wannan dukiya da kadarori ɗin da ake da shi ba. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati 'adhabun shadidun wa maghfiratun min Allah wa Ridwan wa ma alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Haka rayuwar take. Lokacin da ya zamanto wanda bai yi imani da Allah ba ya mallaki duk abin da yake ganin ya mallaka na dukiya, na ƴaƴa, na kaza na kaza, kamar yadda wannan ma'abocin gonakai ya gani ya mallaka, sai ya zamanto yana alfahari, yana ƙafafa, yana ƙoƙarin nuna wa na ni na fi ka mallaka, ni na fi ka kaza, saboda tsananin yadda yake ganin yana jin farin ciki kuma ya ruɗu da abin da yake ya mallaka. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna misalin shi kwatankwacin kamar yadda yake saukar da ruwan sama, ya zamanto ya ba da fa'ida da abin da ake so na amfanin gona, sai ya zamanto ma'abocinsa idansa ya rufe yana ganin kamar wannan abin ba zai wuce ba. A ƙarshen ƙarshe komai mai gushewa ne, kullu shay'in halikun illa wajhahu. Misalin da saƙon shine ku fa sani duk waɗannan abubuwan da kuke gani za su wuce, komai zai halaka, komai a ƙarshe zai zamanto babu shi cikin halittar Allah sai me? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Dan haka dai misalin da Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu a nan gurin shine mu kwatanta rayuwar gabaki ɗayanta kacokan ɗinta da yanda Allah yake kawo yanayi na damuna, da yanda take kasancewa, da kuma abin da yake biyowa bayanta na bushewar ƙasa da ƙeƙashewarta da wucewar duk wani abu na amfanin gona kamar bai kasance ya wakana ba. Kada ka yi mamaki in ka ji an ce haka, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne akan komai, shine ya samar da abun nan tun babu shi. Tun wanda ya samar kuma kawar da wannan abun zai mai wahala, shine ya ƙaga tun babu wannan halitta. Yaya gusar da abin da ya ƙaga zai zamanto zai bashi wahala? Shine wanda ya sanya rayuwa, ya ƙaddara kai komo, ya ƙaddara arziki, ya ƙaddara komai da yake aukuwa. Dan ya baka labarin cewa wannan abun zai tsaya wata rana cak ya zamanto kamar babu shi, Bai cancanci a ce cewa ka yi mamakin wannan abu da yake yana faruwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da gaya mana dai abin da yake da alaƙa da maudu'in da ake kai, domin duk maganar ita ce mas'ala ta me dukiya. Mutum yana ganin yana da kuɗi, yana da dama, yana da iko, yana da ‘ya'ya, yana da dangi. Sai Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Lallai ku sani cewa da dukiya da ‘ya'ya ado ne da ƙawa na rayuwar duniya. Ma'ana sa'ilin da ya kasance waɗannan mushrikai abin da ya zamanto musu hijabi, ya zamanto musu katanga tsakaninsu da imani da Allah Maɗaukakin sarki, tsakaninsu da yadda da cewa akwai rayuwa, akwai mutuwa, akwai gushewa bayan samuwa, akwai sakamako, shine ruɗuwar da suka yi da abin da suke ganin sun mallaka. To ku sani wannan abin da kuke gani ɗin nan fa ba komai ba ne ba face ƙawa ta rayuwar duniya, face wani abu da zai iya zamantowa ma'abocinta in ya riƙe shi da shi da wannan abun gabaki ɗaya wata rana za a wayi gari sun gushe babu su. Wanda wannan hali ne na mushrikai. So tari abin da suka mallaka na dukiya ko na wani abu yana sanya zamantowa dalilin da zai kange su daga ganin ikon Allah Maɗaukakin sarki da yadda da buwayarsa. An kana zamalin wa banin idza tutla alaihi ayatuna qalu asghatirul awwalin. In an ba su labarin abin da yake na ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, sai ka ji ɗaya daga cikin su ya ce me? Qala asatirul awwalin. Wannan kan labari ne na can mutanen farko, tuntuna ake ba da labarin nan ba mu ga ya auku ba tun iyayenmu da kakanninmu, kuma yanzu mu ma an zo ana maimaita mana. To ina za mu yadda da wannan abun bayan da gaske bai iya zamantowa ya auku ba, domin ba wanda ya gani. Yanda aka ba na baya suka shuɗe labari ba su gani ba, mu ma haka za a ba mu labari ba za mu ga wannan ba. Da haka zance ne na shaci faɗi wanda yake babu hujja a ciki. Shi sa shi ma ma'abocin gonakan nan ya ce me? Wa ma azunnu sa'ata qa'ima, ni ba na ma tsammanin cewa ga baki ɗaya alkiyama ɗin za ta tashi. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan a matsayin ita ce fitinar da suka fitinu da ita, na ganin ba sa ganin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta ko ya ƙaddara, sai Allah ya ce almalu wal banuna, da dukiya da 'ya'ya menene su? Zinatul hayatid duniya, ƙawa ce ta rayuwar duniya, ƙyale-ƙyale ne, abin da za a gani ne a kashe ƙwarƙwatar ido, ba wani abu ba ne ba koma bayan wannan. Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alaihi ya ce almalu ay min ayyi naw'in. A nan gurin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukiya, kowane irin nau'i na dukiya da Allah ya nufi ɗan adam zai iya riƙarsa a matsayin dukiya, to zai shiga cikin wannan abin. Yace sawa'un kana min al-urudi aw an-nuqudi aw al-adamiyyin aw al-baha'im. Yace duk wani nau'i zai iya shiga. Shin wani abu ne da ake yin saye da sayarwa da shi? Ma'ana kayan ɗan kasuwa a matsayin kayan da ya saro ya ajiye a shagonsa, ai ba ruwan kuɗi ba ne ba, amma menene? Dukiya ce, domin zai saida ta, zai karɓi kuɗi, zai kuma riƙar jari, zai ƙara komawa ya sake siyo wani. Awil nuqud, ko kuma su asalin ruwan kuɗi ɗin, awil adamiyyin, malam ya ce ko ƴan adam. To ya za a ƴan adam su shiga cikin dukiya? Na'am, bayi, mumtaz, Allah yaftah alayki. Ko bayi, lokacin da ake riƙar bayi, ai bayi dukiya ne, domin mutum kuɗinsa ya sa ya fanso su, ya zo ya kawo su, kuma a ƙarƙashinsa suke, kuma ran da ya tashi shi ma zai iya ɗaukan su ya dake su su zama mai tsaba, domin zai je ya sai da su. Awil baha'im, ko kuma dabbobi da mutum zai riƙa, shanu ne, dawakai ne, tumaki ne, ko ma menene nau'in dabbobi da mutum zai riƙa yana iya zamantowa a matsayin dukiyarsa. Dubi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya mallaka ma wa Fulani dukiyar mai shanu, sai kaga mutum a ce garke guda shanu 100 kaza, shanu kaza, duka nasa ne. Kuma kowace in aka gaya maka kuɗin, aka gaya maka kuɗin ta, sai ka ji kuɗi ne mai yawa, amma yana da guda 60, yana da guda 100, yana da 100 kaza. Ashe dukka wannan zai iya shiga cikin dukiya, domin ɗan adam ya yi wata hidima ne Allah ya buɗa masa, ya yassara masa, ya sanya wannan hanyar ta zamanto hanyar arzikinsa. Ɗan kasuwa ne, a'a gado ya ci, a'a aikin gwamnati yake, a'a menene, duka dai a ƙarshe hidima ce yayi, Allah ya sanya ya samu wannan abin a matsayin dukiya. Wal banun, ‘ya'ya. A asali a larabce idan an ce albanun ana nufin me? ‘Ya'ya maza. Domin in za a ce ‘ya'ya mata sai a ce albanat. Waja'alu lillahi albanati subhanahu wa lahum ma yashtahun. Ashe akwai bambanci tsakanin Albanin da albanat.
Idan ana so a ka lafazin da zai game shine sai a ce al-aulad, to a nan gurin ana nufin 'ya'ya da maza da mata. To amma sai Allah madaukakin sarki ya amfani da lafazin albanun a nan gurin. Shi yasa al'allama Sheikh Uthaymin rahmatullahi alaihi ya ce zakara albanina duna albanat. Allah madaukakin sarki ya ambaci 'ya'ya maza a nan, bai ambaci 'ya'ya mata ba. Li'annahu jarat al'adatu annahum la yaftakhiruna illa bil banin. Ba dan komai ba sai dan a lokacin a wannan yanayin jinsin Larabawa sun kasance suna alfahari ne da 'ya'ya maza ba 'ya'ya mata ba. To dan bayanin da misalin ya fi shigar su, don su fuskanci haƙiƙanin abin da ake nufi, sai aka yi musu magana da yaren da suka fi ɗaukansa da muhimmanci, ma'ana yaren 'ya'ya maza. Saboda lokacin an ba wa wani su 'ya'ya mata ma ɗauka yake an ba shi abun kunya, yana ganin abin da zai ɓoye ne a cikin al'umma, shi kar a gan shi a ce na an samu ƙaruwa a gidansa, mace aka samu. Ya tawara min alƙaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya hasko mana hoton yadda suke kasancewa. Ɓuya ma yake yi, baya so a gan shi, ni wannan abun kunya ina zan yi da shi. To abin da mutum bai ɗauke shi a bakin komai ba, ka ce mishi misali, ai dama shi bai ɗauke shi da kima ba. Da haka sai aka yi musu magana da yaran da suka fi ganewa, shine me? ‘Ya'ya maza. Suna ganin shine alfahari, shine haƙiƙanin ni'ima, shine abin da mutum zai fito ya ƙafafa da shi, ya ji cewa yana da wani gata ko yana da wani abu wanda yake ya jingina da shi da ya ci a kalle shi da kima da haiba a cikin al'umma. Da haka almalu wal banun, da ‘ya'ya da dukiya ga baki ɗaya, zinatul hayatid duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba komai ba ne ya face ƙawa da ado na rayuwar duniya. ‘Ya'ya suna zamantowa mutum ƙawa da ado ne a rayuwar duniya domin suna zamanto mishi ƙarfi. Na'am, duk mai ‘ya'ya ɗan adam akwai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki in ya halicce ka matakai matakai za ka kai lokacin da za ka yi mai rauni. Wanda yake da ‘ya'ya sai ya ji fa raunin nan nasa da dama, saboda yana ganin yana da majingina. Idan ciwo ne ya same shi, yana da masu mai hidima. Idan rashin lafiya ce, yana da masu yi mishi. Idan tsufa ne ya kai matakin rauni, yana da wanda za su yi mishi hidima. Don haka sai ya ji cewa ‘ya'yan nan masdarul quwwa ne a gurinsa, wata maɓuɓɓuga ce da zai samu ƙarfi, sannan kuma maɓuɓɓuga ce ta bashi kariya. A matsayin a wancan lokacin al'ummar Larabawa da abin da ke tsakaninsu na yaƙe-yaƙe da sauransu, suna yin alfahari da yawansu na dangi, domin ko yaƙi ne tashi in kuna da yawan mazaje za su ba ku kariya. Kuma ko a yanzu ai ina tsammanin ba zai gaza yin nisa da haka ba, wanda yake da 'ya'ya yana ganin cewa yana da wani mai security a tare da shi. Ko uwa ce mace idan tana da 'ya'ya ana ganin cewa wahalar ta kamar mai gajeren zango ce. Akwai shekarun da in 'ya'yanta sun kai za su zamanto mata security, akwai kariya, kariya ta abin da za ta iya samu na ƙalubalen rayuwa, kariya na tsare bukatunta na rayuwa na yau da gobe, kai kariya ko ta kallon wargi ce da da ake mata idan 'ya'yanta sun kai wani geji sai ka gani an gagare mata wannan abun. Ashe ɗan adam shi yasa 'ya'yan suke zamanto mishi abo da ƙawa da abin soyuwa a gare shi. Sa'ilin da ita kuma dukiya sai take ƙawata rayuwar gabaki ɗaya ta fuskar za a ɗauke ta a yi duk abin da ake so, a sai abin da ake so a ci, a siya abin da ake so a rataya, a ɗauki abin da za a bayar a bayar, a kashe, a more, a ji daɗin rayuwa. Da haka sai ta zamanto ita ma ƙawa ce da kuma mai amfanarwa, su kuma 'ya'ya ƙarfi ne da wata kariya. Kuma Allah ya sanya wata alaƙa tsakanin waɗannan ni'imomi guda biyu, sanda duk mutum ya samu ɗaya babu ɗaya sai ya dinga jin yami ya tawaya. Idan Allah ya baki yawan 'ya'ya babu abin da za a kula da su sai a shiga mai wai wai. In Allah ya baki dukiya kuma babu yaya sai ki dinga ganin to ni kuɗin nan me zan yi da su, wa zan kashe wa in ji na more. Ashe Allah madaukakin sarki shi ya bar ma wa kansa hikimar da ta sanya cewa ya sanya 'ya'ya su zamanto ado da ƙawa na rayuwar duniya. Sai Allah ya ce wal baqiyatus salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wanzazzun ayyuka waɗanda suke zamantowa tasirinsu da falalarsu da amfaninsu ya wanzu su ne dai waɗannan ayyuka waɗanda suke nagari, ayyuka wanda za su yardar da Allah Maɗaukakin sarki, ayyuka wanda tasirinsu baya gushewa daga ma'abocinsu. Shi sa Allah ya ce albaqiyat, wanda falalarsu da nasansu ba sa barin ma'abocinsu. Kamar yadda Allah ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, kamar yadda muka ji ko cewa Allah ya yi alkawarin baya tozartar da aikin wanda yake ya kyautata aikinsa.
Ya yi aiki na gari, ya yi aiki na ƙwarai, to Allah ba zai tozartar da aikin nan ba, za ka tsinci sakamakon wannan aikin. Ashe sai suka zamo me? Albaqiyat, domin Allah ya ce ba zai tozartar da su ba. Me za a yi musu kenan? Tattala su za a yi, alkinta su za a yi, sakamako mai kyau za su ba ma abocinsu. Shi sa Allah ya ambace su da matsayin albaqiyat, saboda alkhairin su yana sadar da zuwa ga ma'abocinsu har zuwa ranar gobe kiyama. Sai Allah ya ce khairun inda rabbika thawaba, cewa su ne mafi alkhairi a wajen Ubangijinka ta fuskar lada da zaka samu, wa khairun amala, kuma su ne suka fi cikar burin ma'abocinsu. Ma'ana duk wanda yake da buri na ya samu wani abu na alkhairi, duk wanda yake buri ya samu wani kyakkyawan sakamako, to fa bai kai wanda yake yana da burin kuma ya yi aiki na ƙwarai ba. Domin aikinka na ƙwarai shine zai sadar da kai zuwa ga wannan burin alkhairin da kake da shi ne samun kyakkyawan sakamako. Amma duk yawan burinki, duk yawan kwaɗayinki, duk yawan kaza, idan baki da wannan albaqiyatu salihat, to zai zamanto miki buri ne, abin tunani kawai a cikin zuciyarki. Ashe in kina so ki samu sadu da wancan amal din, wancan burin, wancan mafarkin, wancan fatan, wancan abin kwaɗayin, wato sakamakon da yake gurin Allah madaukakin sarki mai kyawu, to sai ya zamanto kin yi riko da me? As-salihat, ayyuka na ƙwarai, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, kuma mafhumin aya yake kunsa shi haka. To akan abin da ya shafi me ake nufi da albaqiyatu salihat, malamai masu tafsiri suna tattaunawa mai tsayi a ƙarƙashin wannan aya din, kuma wanda akwai ikhtilafat daban-daban. Amma mafi kyawun maganar da na ga ta fi tattaro mana a dunkule ba tare da tsawaitawa ba shine maganar da al'allama ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, inda yake cewa wa aqwalul ulama'i fil baqiyati as-salihati kulluha raji'atun ila shay'in wahid. Malam ya ce tattaunawar da malamai masu tafsiri suka yi, malamai masana addini, akan abin da ya shafi meye ma'ana albaqiyatu salihat, ya ce gabaki ɗaya ka cokar a ƙarshe dai suna komawa zuwa ga wani abu ne guda ɗaya, wa huwa al-a'malu allati turdillah, cewa jumlatan me ake nufi da wanzazzun ayyuka su ne ayyuka wanda suke yardar da Allah Maɗaukakin sarki. Sawa'un qulna, malam ya ce ya danganta, mun ce albaqiyatu salihat suna nufin inna as-salawatul khams, cewa salloli guda biyar shi ake nufi da albaqiyatu salihat, kamar yadda aka rawaito haka daga magabata da dama, daga cikin su akwai Ibn Abbas radiyallahu an, Sa'id ibn Jubair, Abu Maisara wa Amr ibn Shurahbil da sauran malamai magabata tun daga sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam har zuwa tabi'ai, akan cewa abin da ake nufi da albaqiyatu salihat shine salloli guda biyar. Aw annaha subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, wa ala hadha al-qawl jumhurul ulama. Malai ce ko kuma wanda suka fassara abin da ake nufi da albaqiyatu salihat su ne waɗannan kalmomi, waɗannan jumloli da suke zikiri ne, ambato ne na Allah madaukakin sarki: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Zikirai nawa kenan? Guda biyar. Wasu malaman sun tafi, ko kuma su ne ma mafi yawa, akan cewa waɗannan su ne albaqiyatu salihat. Malai ce waja'at dalatan alayya ahadithu marfu'a an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Darda wa Abi Huraira wa Nu'man ibn Bashir wa Aisha radiyallahu anhum ajma'in. Akwai hadisi da ya zo wanda aka rawaito daga jumlar wannan sahabbai akan cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya fassara albaqiyatu salihat da cewa waɗannan zikirai ne guda biyar. Malam ya ce at-tahqiqu anna al-baqiyatu salihat lafzun 'amun yashmalu as-salawat al-khams wal kalimat al-khams al-madhkura. Abin da yake yafi dacewa da daidai shine ambatar albaqiyatu salihat ya ƙunshi salloli guda biyar, ya ƙunshi waɗannan zikirai ɗin guda biyar, wa ghaira zalika min al-a'mal allati turdi Allah azza wa jal, kai da ma wani ayyukan waɗanda suke koma bayan wannan wanda suke yardar da Allah madaukakin sarki, ayyukan da Allah yake so, ayyukan da ya umarni, ayyukan da ya kwaɗaitar, duk wani aiki wanda yake nagari, sawa'un Allah ka nufa da shi ko kuma wani kai mawa wannan aiki din a matsayin ɗan adam ɗan uwanka kana mai neman yardar Allah, duka zai iya shiga cikin albaqiyatu salihat, li'annaha baqiyatun li sahibiha ghairu za'ilatin wala faniyatin ka zinatil hayatid dunya. Malam ya ce saboda me suka cancanci wannan suna? Saboda suna tabbata ga ma'abucinsu.
Tasirinsu yana tare ga ma'abucin, ba sa gushewa, ba sa zamantowa kamar ba a yi su ba, kamar yadda duniya ɗin nan da abin da ke cikinta yake gushewa ya bar mutum. Tarin abin da ka mallaka za a waye gari a ce me babu shi, amma aikinka na ƙwarai fa yana nan tare da kai, ba zai ƙyale ka ba, ba zai bar ka ba. Shi yasa aka ce ka kyautata abokin rayuwarka na dindindin, shine wa aikinka. In ka kyautata shi da shi ne zai zauna da kai, yana tare da kai a makwancinka. Duk wani abu da kake ka mallake shi, idan ya kai ka bakin kabarinka zai juyo, da ‘yan uwa, da dangi, da ‘ya'ya, da dukiya, da komai, in sun kai ka za su juyo, sai me? Sai aikinka shine zai zauna da kai, kamar yadda hadithin manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna haka. Malam ya ce wali annaha aidan salihatun li wuqu'iha ala alwajhi alladhi yurdi Allah. Me yasa aka ce mata as-salihat bayan kasancewar ita tana tare da ma'abucinta, ta cancanci a ce mata ta ƙwarai? Duk wanda yake baya rabuwa da ma'abucinsa ai ya cancanci a ce mishi na ƙwarai. Yadda kike da ƙawa ɗin nan da take tsayawa da ke a matsala da damuwa da farin ciki, ai sai ki ce ƙawa ta gari, saboda tana tare da ke. To shi yasa waɗannan ayyuka suka ci sunan nagari, cewa suna tare da ma'abucinsu ba sa barinsa, kamar yadda kuma sun ci sunan nagari saboda suna yadda da Allah Maɗaukakin sarki. Da haka sai ya zamanto nagartarsu da ambatansu da wannan suna ya amsu ta kowace fuska. To akan wannan magana ta malam, ita ce mafi kyawun zance kuma takaitacce akan abin da ya shafi albaqiyatus salihat. Sai ya zamanto dukkan tafsiran da malamai suke yi akan albaqiyatus salihat ba zai zamanto tafsiri ne mai cin karo da juna ba, sai dai ya zamanto min babi tafsiril ayati bi fardin min afradil jins. Ma'ana suna ƙoƙarin su ba da tafsirin wannan kalmomi ne albaqiyatus salihat bi fardin min afradil jins, ma'ana ta fuskar buga misali na wani yanki na abin da wannan kalmomi ɗin suka kunsa. As-salawatul khams aiki ne na ƙwarai, wannan zikirai aiki ne na ƙwarai, azumi aiki ne na ƙwarai, hajji aiki ne na ƙwarai, karatun Qur'ani aiki ne na ƙwarai, sadar da zumunci aiki ne na ƙwarai, biyayya ma iyaye aiki ne na ƙwarai, biyayya ma miji aiki ne na ƙwarai, kula da tarbiyyar yara aiki ne na ƙwarai. Dukkan wani nau'in na alkhairi zai iya shiga ciki, amma sun ambaci waɗannan ne saboda ko dai wani hadisi wanda yake an ɗora shi akan wannan ra'ayi, ko kuma ɗaukar yalwar ma'anan da kuma ganin cewa ta iya yiwuwa wasu kalmomin ko wasu misalan sun fi dacewa da su zamanto su ne a matsayin albaqiyatus salihat. Don haka dai wal baqiyatus salihat, wanzazzun ayyuka waɗanda suke na ƙwarai, khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, sun fi gadar da alkhairi, su ne suka fi kusa, suka fi hanya dodar da za su sa ɗan adam ya samu alkhairin da yake a gurin Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda su ne suka fi sadar da ɗan adam zuwa ga alkhairin da yake buri ko yake fata. Allah Maɗaukakin sarki ya buga mana irin ma'anar da wannan ayoyi suka kunsa a cikin Alƙur'ani a wuri daban-daban. Zuyyina linnasi حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Allah ya ba mu labari, ya tabbatar mana da abin da yake mu ma da kanmu yanzu mai hankali ba zai yi musunsa ba, cewa Allah ya sanya mai abin da ya shafi sha'awa-sha'awai a cikin zuciyar ɗan adam, na mata da zai riƙa a matsayin matayensa, na ‘ya'ya da zai riƙa, na abin da ya shafi dukiya da mallakarta. Sai Allah ya ba mu misali na nau'i daban-daban, amfanin gona, dabbobin da za a hau, dawakai da kaza da kaza. Sai ce zalika mata'ul hayatid dunya. Duk wannan misalin duk wani abu ne na jin daɗin rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab. Abin da yake gurin Allah Maɗaukakin sarki shine za a same shi a matsayin kyakkyawan makoma, shine za a same shi a matsayin kyakkyawan matsayi, kyakkyawan sakamako. Kun wannan sai ya dace da me? Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Sai ba mu fassarar qul a unabbi'ukum bi khairin min dhalikum. Allah ya ce shin bana ba ku labarin abin da yake yafi duk wannan abubuwan da na lissafa muku matsayin alkhairi ba? Lillazina taqaw, ga waɗanda suke me? Wanda sun yi taƙawa, sun kiyaye dokokin Allah, sun aikata aiki na ƙwarai, gawa inda rabbihim, suna masu neman wannan a gurin Allah Maɗaukakin sarki. To su sani cewa a gurin Allah akwai jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad.
Wannan sai ba mu fassarar me albaqiyatu salihat. Ƙari alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Sai Allah ya ce mi as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Ashe takawar duk za ta shiga cikin nau'in waɗannan ayyukan. Kun ga sai zamanto su ne fassarar me albaqiyatu salihat. Allah madaukakin sarki ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. A ranar gobe kiyama duk wata dukiya da aka mallaka ba za ta amfana wa ma'abocinta komai ba. Duk tarin zaratan 'ya'ya da mutum yake gani yana da su ba za su amfana mai a gurin Allah Maɗaukakin sarki da komai ba, sai fa wanda ya zo da zuciya wadda take gyararriyar zuciya, zuciya wadda babu gurɓaci a cikinta, zuciya wadda take tasirin abin da ta ƙunsa na ƙuduri ya gadar da mutum ya aikata kyakkyawan aiki. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u ad-du'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum wallahu bima ta'maluna basir. Ashe dai a ƙarshe ga baki ɗaya waɗannan abubuwa sun zamanto me abubuwa ne da za su kasance sun zamanto ɗan adam ya muhimmanta su, ya riƙe su da kyawu, ya ɓata lokacinsa a kansu. Amma fa idan bai yi domin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki ba, in bai ɗora su akan gwadabe na bin me Allah ya ce ba, me manzo sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba, to a ƙarshe za su zamanto mai hasara ne. Me isa aka ce zina? Saboda ado da ƙawa da yanda zuciya take ta'allaka da su. Amma ba yana nufin amfaninsu ko tasirinsu ko falalar da za a samu daga jikinsu zero bace ba da mumini da kafiri. A'a, shi wanda ya kafirce wa Allah, wanda bai biyar da wannan abu da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su a matsayin hanyar neman yardar Allah ba, to amfaninsu zai ƙare a matsayin kawai zina ɗin nan ne a nan duniya, shi kenan daga nan amfanin ya ƙare. Sa'ilin da kuma wanda ya riƙo da su ya yi aiki na ƙwarai, sai ya zamanto su ɗin gashi sun gushe, amma tasirin aikin yana nan, zai samu sakamako a gurin Allah Maɗaukakin. Haka cikin maganganun da malamai suke yi masu kyawu a ƙarƙashin wannan ayar, suke cewa al-murad, ma'ana manufa ko haƙiƙanin abin da ake nufi a wannan aya ɗin shine ba a so mutum ya shagaltar da kansa, ya mai da rayuwarsa kacokan da damuwarsa baki ɗaya da duk wani ƙarfinsa akan abin da ya shafi neman kuɗi da kuma abin da yake na neman ‘ya'ya, ko kuma an samu ‘ya'yan wahalta musu cikin abin da yake ba yardar da Allah Maɗaukakin sarki ba ne. Abin da ake so kai amfani da wannan ni'ima da wannan ado gurin neman yardar Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tseratar da kawunanku da ƴaƴayenku daga wuta. Ashe ƴaƴan in ka bar su suka fada hanyar bata da lalace sun zamanto maka hasara da taɓewa. In kuwa ka bi abin da Allah ya ce na ƙoƙarin ba su kariya da tarbiyyantar da su, na ɗora su akan gwadabe na ƙwarai, to za su zamanto maka dalilin samun matsayi a gurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Duk wanda yake ya sauke nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa, an tambaye sa ya fita salin alin, alkhairinsa ya rinjayi sharrinsa, to wannan shine za a mai barka barka da wannan ni'ima da Allah ya basa. Amma wanda yake sharrin ya zamo ya rinjaya, ko ma ga baki ɗaya babu ko sofa ne na alkhairi, to sai ya zamanto abin kaico da hasara da nadama. Allah ya kiyashe mu. ‘Ya'ya idan Allah ya baka, to ya buɗa maka wata ƙofa ne ta samun alkhairi a rayuwar duniya, domin da tarbiyyantar da su za ka samu falala, musamman ‘ya'ya mata da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wa ‘ya'ya mata uku, ya tarbiyyance su, ya kula da su, ya tsaya akan sha'aninsu, har ya kai ga matakin da ya aurar da su, ya ɗora su akan tafarki na addini, za su zamanto mishi hijabi, kariya daga wuta. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, har guda biyu? Ya ce eh, har guda biyu. Ashe in Allah ya baka, ya baka wata hanya ne ta samun alkhairi. Sannan dukiyar ita ma in Allah ya baka, ka yi imani da shi, hanya ce da za ka samu me alkhairai masu yawa a cikin rayuwarka ta duniya, kuma ka samu kyakkyawan sakamako a gurin Allah Maɗaukakin sarki. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Dubiyan da Allah ya nuna Ka ba da ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya hudar da ita a matsayin zangarniya wadda take da ‘'ya'yan yi guda bakwai, kowane ‘ya'ya a cikinta akwai, za a samu, afwan, za a samu zangarniya guda bakwai, kowace za a samu ‘ya'ya guda 100 a ciki. In ba da dukiya ba za a iya infaki? Ba za a iya ba. Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyan illa kutiba lahum liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun. Duk abin da kika ciyar na dukiyarki, matuƙar kin yi domin neman yardar Allah, to za ki samu kyakkyawan sakamako. To da wannan ne sai ta zamanto ba za ta tsaya miki a iya ƙawa ta rayuwar duniya ba, za ta tasiri da har za ki samu kyakkyawan sakamako a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa sabon manzo sallallahu alaihi wasallam da yake sun fahimci haƙiƙanin menene ake nufi da Allah ya baka dukiya ka yi aikin alkhairi da ita, wata rana suka zo suka samu manzo sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya rasulullah, zahaba ahlu duthuri bil ujur, masu dukiya daga cikin mu duk sun kwashe ladan sun tafi da shi, mu yi sallah tare da su, mu yi azumi tare da su, kuma sannan su sun fi mu da abin hannu su ciyar saboda Allah, mu kuma ba mu da abin da za mu yi da wannan. Ashe sun fahimci haƙiƙanin me dukiyar idan kana da ita ga irin amfanin da za ta iya gadar mawa ma'abocinta. Don haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya buga mana wannan misali ne ƙarara saboda ƙwaƙwalenmu su fuskanta, ƙwaƙwalenmu su gane yaya ne duniya take saurin gushewa, yaya ne ma'abocin wanda aka ba wa duniya wata rana zai wayi gari babu ita kamar ƙiftawar ido. Shi ya ce fa asbaha hashiman, za a wayi gari wata rana gaba ɗaya ta ƙeƙashe ta ƙare. Cikin maganganu waɗanda suke masu matuƙar kyawu a ƙarƙashin wannan aya wanda zan rufe mana da shi, maganar Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ya ce, inna ma shabbaha Allah ta'ala ad-dunya bil ma. Allah Maɗaukakin sarki yayi misalin rayuwar duniya, yayi kwatance da abin da yake na ruwa da ya ce kama in anzalnahu minas sama li'anna al-ma'a la yastaqirru fi mawdi', saboda ruwa baya tsayawa a guri guda ya tsaya ya cik. Duk wanda ya san ɗabi'ar ruwa menene, hanya yake nema, ko yaushe cikin tafiya yake. Yace kadhalika dunya, haka lamarin duniya yake, la tabqa ala wahidin, ba ta tsayawa ga mutum ɗaya. Duk wani abu da duniya take da shi na aro da za ta baka, dukiya ce, matsayi ne, dama ce, lafiya ce, ko menene, shi baya tsayawa a gurin mutum ɗaya a ce gashi nan titil wannan abun ya wanzu a gurinsa shi kaɗai yake da shi. Dole yau ga wane, gobe ga waninsa. لأن الماء لا يستقر في موضع لا ولأن الماء لا يستقيم على حالة واحدة. Malai ce kamar kuma yanda ruwa baya tsayawa kyam a yanayi guda ɗaya, kazalika duniya, kamar haka ne duniya take. Wali annal ma'a la yabqa wa yadhhabu, kamar yanda ruwa baya tsayawa kullum a cikin me yake tafiya yake. Kazalika duniya tafna, kamar haka duniya take gushewa. Wali annal ma'a la yaqdiru ahadin an yadkhulahu wa la yabtal, kamar yanda ruwa babu wani wanda zai shiga cikin sa ya ce na shiga na fito ba tare da na jike ba. Kazalika duniya, kamar haka duniya take. La yaslamu ahadun dakhalaha min fitaniha wa afatiha, ba wani wanda zai shiga cikin ta ya bugi ƙirji ya ce ni na kubutu daga sharrinta, ni na kubutu daga fitinarta, ni na kubutu daga zamiyar da ke cikin duniya, ban taɓa samun wata tuntuɓe a ciki ba. Malam ce babu. Wali annal ma'a, saboda ruwa idza kana biqadarin kana nafi'an munbita, idan ruwa ya zamanto daidai gwargwado, daidai buƙata, so sai ya zamanto ya amfanar kuma ya bubbugar da tsirrai. Wa idza jawaza al-miqdara kana darran muhlikan, idan ruwa kuma yayi yawa ya wuce yadda ake buƙata, me yake wa shukoki? Sai ya lalata su, sai ya tumɓuke su, sai ya tafi da ƙasa, sai ya zagwanyar. Mu buga wani misalin, idan ruwa ya samu yayi yawa sai ya ambaliya, sai dukiya ta tafi, gidaje su rushe, a yi asarar rayuka. Ya ce wa kazalika duniya, kamar haka duniya take, alkafafu minha yanfa, tsantseni a cikinta da gwargwadon yin amfani ko neman abin da yake a cikinta gwargwadon buƙata, wa fuduluha yanfa, shine yake amfanarwa, wa fuduluha yadur, wuce gona da iri akan lamarin duniya, zaƙewa da mai da rayuwarka gabaki ɗaya ka cokan kai duniya ka sa a gaba. Ina kika fito kuɗi, ina za ki neman kuɗi, me kike yi, kuɗin kashewa nake nema. Kullum a rayuwarki kawai abin da ya shafi duniya da miƙe ƙafa da sharholiya shine a gabanki. To malam ya ce wa fuduluha yadur, wuce gona da irin nan akan al'amarin duniya ba abin da yake ma abocinsa sai me, sai cutar da shi. Malama mi Allah ya ce.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Allah Maɗaukakin sarki bayan ya mana misali na rayuwar duniya da yadda gushewarta take kasancewa, domin mu wa'azantu, domin a hasko mana wani hoto na yanayin abin da yake lallai tabbas yana tafe la mahal, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara hasko wani abun wanda yake zai ƙara razanarwa, ya dawo da ɗan adam cikin taitayinsa, musamman wannan wanda bai yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba, musamman wannan wanda yake ganin abin da Allah ya bashi na duniya mai tabbata ne, ko shi karan kansa ma ba zai yi wata rayuwa bayan mutuwa ba, bare a yi mai sakamakon aikinsa. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya ce yukhbiru ta'ala an ahwali yawmil qiyamah. Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi da za su zo nan gaba yana ba da labari ne na irin tashin hankali da razani da firgici da zai kasance a ranar gobe kiyama, wa ma yakunu fihi min umurin izam, da kuma abin da zai auku a wannan rana ta alkiyama na manya-manyan al'amura, al'amura masu girma, al'amura masu tsanani, al'amura da babu wargi a cikinsu, kuma al'amura na gaskiya. Wa yawma nusayyirul jibal, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma ka tuna ko ka tunatar da su ranar da za mu tafiyar da duwatsu. A nan gurin malamai masu tafsiri suna kallon wannan magana a fiska guda biyu. Wasu suna ganin wannan magana Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labarinta ne ga manzo sallallahu alaihi wasallama, at-taqdir sai ya zama wadhkur yawma, tuna lokacin da wannan al'amari zai faru. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, ai ana nufin ka tunatar da mutane, ma'ana idan ka je mun gaya maka cikin abin da zai faru na gaibi a wannan rana, ka tunatar da mutane wannan mashhad ɗin mai girman gaske. Yawma nusayyirul jibal, ranar da za mu tafiyar da duwatsu. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa cikin abubuwan da za su kasance a ranar gobe kiyama, da abubuwa na ban mamaki, abubuwa masu girman gaske wanda suke cike da ikon Allah Maɗaukakin sarki da ƙudurarsa da buwayarsa, cewa ba dai abin da kuke gani ba ne ba a ban ƙasa, to duwatsun nan da kuke gani masu girman gaske waɗanda suke ga sunan a kafe a ban ƙasa, wanda in an zo ana buƙatar a yi hanya ma a inda suke aiki ne ja, saboda yadda Allah ya kafa su, ya sanya su masu nauyi, ya sanya su masu ƙarfi, su yi banga-banga su tare guri, yadda ɗan adam yake so ya keta sai dai ya nemi mai ko dai ya haure su ko ya wata hanya, amma ba za a ce za a zo a ture ba. Waɗanda suke zuwa ƙasashe waɗanda suke ba namu ba, za mu gani idan ana so a yi hanya, ana da lalurar a hanya a guri, sai dai a yi mai, sai a kawo wasu injina masu ƙarfin gaske, sai a sanya a ce za su huda cikin wannan dutse ɗin saboda a ratsa tsakiyarsa a yi hanya. Amma ba a taɓa ganin a ce an ɗauke dutsen nan ƙaton nan an mai da shi can cak ba saboda ya kautar da hanya. To duk yanda kuke ganin wannan duwatsu da girmansu da ƙarfinsu, da yanda suka kafu a ban ƙasa, kai suka zamanto ma Allah ya sanya su kamar wasu tubala, waɗansu kariya a ban ƙasa ɗin da yake hana ta tangal-tangal, to su ma karan kansu Allah ya ce nusayyirul jibala, za mu tafiyar da su su kasance kamar ma babu su. Yaya Allah zai tafiyar da su? To shine yadda ya ba mu labari a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani. A wasu gurin Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wannan duwatsu niƙe su zai yi gabaki ɗaya. Wa yas'alunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha 'iwajan wala amta. Allah ya ce suna tambayar ka idan ana magana akan ranar gobe kiyama da abin da zai faru da yadda Allah zai nannaɗe ban ƙasa ya kawar da komai, sai hankalin ya ce to wai ina waɗannan duwatsun da suke? Sai Allah ya ce yansifuha rabbi nasfa, ka ce da su Ubangiji na zai niƙe su tilis, fa yadharuha qa'an safsafa, sannan zai zamanto ya barta ita wa kenan wannan ƙasa ta zamanto fili ne fetal, la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga wani kwari ko tudu a cikin wannan ƙasa ba, zai ta zamanto gaba ɗaya ta yi leveling, Nan babu tudu, babu gangare, babu kaza, ya zamanto filin Allah tal subhanahu wa ta'ala, babu na duwatsu. A wani gurin kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana bayan an niƙe wannan duwatsu ɗin zai zamanto an sheƙe su, sun bi iska, sun zamanto kamar wani gari wanda idan kana kallon su a dudunkule sai kaga kamar gajimare ne. Wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab sun'a Allah alladhi atqana kulla shay innahu khabirun bima yasna'un. Allah Maɗaukakin sarki ya ce za ka ga duwar watsun nan sun zamanto kar in kana kallon su kai ka yi tsammanin a daskaraki suke, tahsabuha jamida, kana kallon su zaka dinga ganin kamar a tsaye suke wuri guda cik, wa hiya tamurru marra sahab, alhali suna tafiya suna kasancewa kai ka ce yanda giragizai suke wucewa. Haka Allah Maɗaukakin sarki zai mayar da duwatsu. A wani gurin ya ce wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Allah Maɗaukakin sarki zai mayar da duwar watsu kai ka ce kaɗaɗɗiyar auduga ce, wanda yake gani yadda ake kaɗa auduga da yadda take komawa. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya kwatanta yadda zai mayar da wannan halitta tasa ta duwar watsu a ranar gobe kiyama. Wa idhal jibalu suyirat yawma tamuru as-sama'u mawra wa tasiru al-jibalu sayra. Allah ya ce ranar da za mu tafiyar da duwatsu tafiyarwa su zamanto kamar babu su. Wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbassa. Da sauran ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana ƙarfin ikonsa da abin da ya ƙaddara zai auku da waɗannan manya-manyan duwatsu da muke gani, za su zamanto kamar rairai tilis. Yawma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila, za su zamanto rairayi tilis kamar babu su. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa. Allah ya ce wa taral arda bariza, ga abin da za a yi mawa duwatsu, to ita kuma ƙasar ya za a yi? Za a ganta ne. Ya kai mai karatu, ya kai wanda Alƙur'ani yake shiga kunnenka, ana halarto maka yanayin da zaka ga ƙasa a wannan rana. Wa taral arda bariza, zaka ga ƙasa a shimfiɗe fetalkar, ba wani abu da yake ɓuya daga wani abu, komai yana bayyane. Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ya ce badiyatan zahira laysa fiha ma'lamun li ahadin wala makanin yuwari ahada, bal al-khalqu kulluhum dahuna li rabbihim la takhfa alayhi minhum khafiya. Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan ƙasa za ta zamanto bariza. Sai Alhafiz Ibn Kathir ya ce za ta zamanto fili ne fetal, ba abin da yake ɓuya a ciki, kuma ba wani abu da za ka gani ka ce ga alamar inda abu kaza ya taɓa rayuwa, ko ga gini kaza, ko ga dutse kaza, ko ga bishiya kaza. Komai da yake kanta ya bishi, Allah Maɗaukakin sarki ya mai da shi kamar bai wanzu ba. Malai ce inda wani ma zai ɓuya babu, ya zamanto fili fetal, inda mutum zai ɓuya babu, ai dole ma babu wurin ɓuya. Duwatsu da za su iya ba da wata kariya, a ɓuya a bayansu, a ɓuya a gefensu, a ɓuya a cikin kogansu, an bishe su. Filin da zai zamanto nan tudu da kwari, yanzu in mutum ya taɓa ganin sahara ko a TV ne kin ga sahara, za ki ganta fili fetal, amma kasancewar akwai tudu akwai kwari zai sa wani zai iya shiga cikin me wani kwarin sai ya ɓuya daga wanda yake tudun nan, bai zamo lallai ya hango sa. Shi yasa sai Allah ya sanya ta ta zamanto la tara fiha iwajan wala amta, akan mataki ɗaya take gabaki ɗayan ta fili ne fetal a shimfiɗe, babu tudu babu kwari, ballantana wani ya samu wani gurin ɓoyewa. To kuma sai Allah ya ce ba abin da zai ɓuya a gare sa a abin da yake yana faruwa ko yana kasancewa akan wannan ƙasa a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake gani, duk wasu dogayen gidaje, duk wasu gine-gine, ku zo ku yi gini hawa 50, hawa 60, hawa 100, a yi ta gasa a tsakanin ƙasashen da suka ci gaba. Za mu gina guri mai tsayi kaza, za mu gina gini wanda zai taɓo gajimare, za mu yi kaza, za mu yi kaza, ga baki ɗaya zai wuce ya zamanto kamar babu shi. Wasu malaman ma suka ce wataral arda bariza, ai ana nufin har daidai da abin da yake cikin ƙasar ma Allah Maɗaukakin sarki zai burtso da shi ya wanza ya tafiyar da shi. Zai zamanto duk wani abu da yake cikin ƙasa Allah Maɗaukakin sarki zai fitar da shi, domin Allah ya ce wa akhrajatil ardu athqalaha. Abin da yake cikin ƙasar nan gabaki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa ƙasar umarni ta burtso da shi, ta fito da shi. Wa alqat ma fiha wa takhallat, za ta rabu da ko menene yake cikinta, za ta dawo empty, babu komai a cikinta. Wa hasharnahum.
Bayan duk haka ya faru, Allah sai ce wa hasharnahum, za mu tayar da su, za mu haɗo su ga baki ɗayansu tun daga farkonsu har ƙarshensu. Falam nughadir minhum ahada, ba za mu bar ko mutum ɗaya a cikinsu ba. Ba za a ce an manta da wani alis ba, ba za a ce wance ta yi dogon bacci ba ta tashi ba, ba za a ce wance ta ɓuya ba saboda ta yi mummunan aiki ta san ga ranar sakamako ta yi taurin kai ta ɓoye, babu. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada, ko mutum ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba za mu bari ba. To a nan malamai sai suka ce wa hasharnahum, shin ana nufin cewa kowane halitta ga baki ɗaya ko kuma al'uqala'u kaɗai Allah Maɗaukakin sarki yake magana da su, masu hankali wanda Allah yake magana da su da yaran Alƙur'ani wanda aka aiko musu manzo sallallahu alaihi wasallam? Sai wasu suka ce iya su ake nufi, sa'ilin da wasu suka ce a'a, jami'ul khala'iqi, duk wata abar halitta da Allah Maɗaukakin sarki ya samar, to Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa zai tayar da ita. Dalili, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Dan haka wa yawma nahshuruhum, suwa su waɗannan da Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa duk wata dabba, duk wata halitta da take a ban ƙasa tana shiga cikin ma'anar dabba, kamar yadda malamai suka ce kullu ma yadubbu alal ard, duk wani abu da yake kai komo a ban ƙasa to duk yana amsa sunan dabba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ta'irin, kai ba ma wanda yake tafiya a ban ƙasa ba, har wanda yake kai komo a sararin saman duniya ɗin gabaki ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki zai kawo su, zai tattaro su gabaki ɗaya. Kamar yadda wancan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Muslim ya fitar da shi, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah, tabbas jazaman duk wani haƙƙi za a mai da shi zuwa ga ma'abocin sa ranar gobe kiyama. Yace hatta yuqada lish-shati al-jalha'i min ash-shati al-qarna, har daidai da menene shat, tinkiya wadda take mai ƙaho, ma'ana rago mai ƙaho, idan ya tunkuyi rago wanda bai da ƙaho ya zalunce shi, wallahi sai Allah ya ƙwatar masa haƙƙinsa. Ashe kenan su ma za a tadar da su, za a yi hisabi. Hadha yawmul fasli jama'nakum wal awwalin fa in kana lakum kaidun fakidun. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud. Ashe kowa zai ji, ba wanda za a bari, ba wanda za a manta, ba wanda zai faku. Me zai faru a ranar a daidai wannan yanayi da Allah ya wasafta mana shine abin da za mu tashi a kansa gobe idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya ara mana rai da lafiya. Abin da na faɗa na daidai Allah ya sa mu amfana ni da ku mai tarayya a cikin lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah saka da alkhairi.